Allah ka tsare mu daga taɓewa. Ɗazun nan nake kallon wata shari'a wanda wannan ita kuma a ƙasar Misra, ƙasar Egypt. Wani matashi an tsayi da shi, alƙali na masa shari'a, ya kashe uwarsa mahaifiya. Ya kashe uwarsa mahaifiya. Alƙalin yana karanta hukuncin da aka yanke masa, shi kansa alƙalin cikin ɓacin rai yake. Ya ce bayan bincike da bin ƙwaƙwafi da tattaunawa da alƙalai da kowane ɓangare da ke da ruwa da tsaki, mun same ka da aikata wannan mummuna aiki na kashe mahaifiyarka da ta ɗauke ka a cikinta cikin rauni har wata 9 tana fama da kai. Wadda ta haife ka, wadda ta baka nono ka sha, ka zama mutum. Yau a duniya abinda za ka saka mata shine ka kashe ta. La ilaha illallah. Allah ka tsare mu daga taɓewa. Kaga zuciya, kaga zuciya. Annabi ya ce ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Annabi ya ce cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Wai uwa da aka ce, uba da aka ce fala ta ƙullahuma uffin, ko magana suke yi kar ka ƙure ido kana kallon su, kar ka ɗaga murya ta kai tasu. Kai a wayi gari mutum ya kashe uwar shi, kai wannan in ba ya faru gashi waƙi ba za ka rantse da Allah ba zai yiwu ba. Zuciya in ta lalace an lalace. Shi yasa shedan da zuciya yake yaƙi, da zuciya yake faɗa. Wallahi tun da nake da kisan kan da Isra'ila take yi, da duk wani bala'i da ka sani a duniya, wallahi ban taɓa ganin abin da ya tada mani hankali ba irin wannan bidiyo da na gani ɗazu na wanda ya kashe uwarsa mahaifiya. In ban da hukuncin Allah ne ko, wallahi sai in ce ku bar shi da Allah ku ga yadda zai kar ma wanda ya taɓa shi. In ban da hukuncin Allah ne a kashe wanda ya kashe, wanda ya yi wannan aikin cewa zan ku rabu da shi, ku ƙyale shi a wannan doron duniya ya gani, wallahi bai komawa ga Allah sai ɗansa ya kashe shi. Wallahi lazim, wallahi ɗansa zai kashe shi. Kawa iyayenka biyayya ya ka kare da 'ya'yanka. Shi mutum ya kashe mahaifiyarsa. Ana cewa a yi karatun da zai gyara zukatan mutane. Wannan karatun kaga mutane na san shi, kaga yana da farin jini. Ta ba karatu abin da muke so shine labari kadai, ko ba haka ba? Wannan karatun da kai ma da kake karatun bai ƙyale ka ba, ba wanda ya bari, ba babba ba yaro, ba shugaba ba mabiyi. Malam, zuciyarmu ta yi mugu mugun lalacewa fiye da yadda ba ka tsammani. Ba abin da ba za mu iya yi ba. Wannan shine abu da na taɓa gani mafi muni, mutum ya kashe uwarsa. A ce mutum gashi tsaye ana karanta masa hukunci, ni tausaya masa nake abin da ke jiransa a lahira. Ce aljanna ta hata a ƙadamil ummahati, aljannan mutum na ƙarƙashin dugadigan uwa. Ranar lahira rugowa za ka yi bayan ka kashe ta, ci ɗan ɗaga in wuce. La ilaha illallah. Wannan irin lamari ya tada man da hankali. Tasawur har yanzu sawwara abin nake. To kuskure yayi, yani ko mahaukaci ne kai, ko mahaukaci bai kashe uwarshi. Mahaukaci nawa ke kula da uwarshi, kuma yana haukace amma yana kula da uwarshi, ya san uwarshi. Kai dabba ta san uwarta, dabba.
Don haka zamanin ne ya zo a haka, ba dama kuma a faɗa, sai cibi ya zama mai ya zama ƙari.